Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha ta mai albarka. Insha Allahu a cikin wannan shiri namu a yau za mu kawo muku takaitaccen bayani kan surar Ali Imran da abin da take koyarwa a taƙaice. Wannan sura a Madina aka saukar da ita, kuma ana kiranta da surar Ali Imran saboda zuwan kissar iyalan Imran a cikin ta, irin su Annabi Zakariya'u da Annabi Yahya da Nana Maryamu da kuma ɗanta Annabi Isa alaihi salam. Duk waɗannan an ba wa Annabi labarin su ne don a ƙarfafa masa gwiwa, a kuma ƙara tabbatar da gaskiyar manzancinsa, don kuma a ƙara tabbatarwa cewa shi wannan Alƙur'ani gaskiya ne. Har wa yau a cikinta kuma akwai cikakken bayani game da irin ƙage-ƙagen Yahudawa. Hakika waɗanda suka ƙaryata Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, da abin da ya zo da shi, to azaba ta tabbata a gare su a ranar lahira. Sannan waɗanda suka ba da gaskiya da shi suka kuma yi aiki nagari, waɗannan suna da babban rabo duniya da lahira. Kuma ita sadaka ana so ne a bayar da ita a ɓoye don kada shaiɗan ya sami kafar shiga cikin zukatan bayi nagari. An kuma bayyana mana a wannan sura cewa Ka'aba ita ce farkon ɗakin da aka gina a bayan ƙasa don ibada, aka kuma sanya mata albarka. Sannan aka umarci mutane da su riƙa yin aikin hajji zuwa wannan ɗaki. Haɗin kan musulmi yana ɗaya daga cikin hikimar yin aikin hajji. Shi kuwa neman haɗin kai tsakanin musulmi da yin umarni da aikin alheri da kuma hani ga aikin munkari suna cikin abubuwan da suka zo a cikin wannan surar. Dangane da mazuwa littafi, wato waɗanda aka sauka wa littafi kuwa, an nuna a wannan sura cewa ba dukkansu suka taru suka zama ɗaya ba, domin kuwa akwai wasu da suka ba da gaskiya da Allah da kuma Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. Ba shakka waɗannan suna da babban rabo duniya da lahira da yardar Ubangiji. Daga aya ta 121 kuwa har zuwa aya ta 180 duk bayani ne game da yaƙoƙin Annabi, musamman ma yaƙin Uhudu, wanda musulmi suka yi asara mai yawa a cikinsa lokacin da suka saba umarnin Annabi. Ba shakka an jarrabi muminai a waɗannan yaƙe-yaƙen ne don a ga haƙurinsu da jurewarsu da kuma ƙarfin imaninsu. Duk wanda aka kashe a wurin yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, wato wallahi bai mutu ba, yana nan a raye a gurin Ubangiji cikin farin ciki saboda abin da Allah ya azurta shi da shi. Kuma kowanne mai rai zai mutu ne, sannan a saka masa da irin ayyukansa da ya yi. Ba shakka wanda ya tsallake wuta ya sami shiga aljanna ya rabauta. An umarci mutane da su yi tunani sosai game da irin yadda aka halicci sammai. Babu shakka yin haka zai ƙara tabbatar da ƙudurar Allah da samuwarsa. Hakika yin tunani cikin halittar Allah da tabbatar da ƙudurarsa da samuwarsa ba ƙaramin rabo ba ne. Sannan wanda duk ya bi wasiyar da Allah ya yi da manzonsa, wato ya yi ga manzonsa, ya yi aiki da su, ba zai taɓe ba duniya da lahira. Daga ƙarshe surar ta ƙara da yin wasiya ga mutane kan su jure game da musifin duniya da ɓacin ranta da kuma wahalolin rayuwa, su kuma ƙara haƙuri game da irin ƙiyayyar da kafirai suke nuna musu. Kada su yi wa abokan gaba ta'adda don wani ya ɓata musu, amma kuma lalle ne su tanadi rindina mai ƙarfi su ajiye ta a kan iyakarsu da kafirai don kare rayukansu da dukiyoyinsu da kuma dokokin Allah da addininsa. To masu sauraro, a taƙaice wannan shine ƙarshen wannan shiri namu a yau, wanda a cikinsa muka kawo muku bayani na dangane da takaitaccen bayani akan Sura Al-Imran da abin da ta kunsa. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode.